Sakamakon cin karo da fuskar Iman da ya yi tsaye tana dubansa. Wata irin razananniyar tsawa ya buga mata haɗe da mulmulo a shari'a ya maka mata, "Ki don ubanki, me kika zo nema?" Take jikinta ya ɗauki rawa, saboda tunda take a rayuwarta ba a taɓa mata irin wannan razananniyar tsawar mai razanar da mutum da zuciya ba. Bakinta na rawa ta ce, "Momu ce ta ce in zo na duba ka ko lafiya, bata ga ka fito ba har yanzu." Wani irin dogon tsaki ya ja yana furzar da iska, sannan ya juya haɗe da bugo ƙofar da ƙarfi wanda kaɗan ya rage bai haɗe da fuskar ta ba. Sai saurin ja da baya tana duban ƙofar a razane, sannan cikin sauri ta juya tana kunkuni, "Aikin banza kai, mutum sai kafirar bakar zuciyar tsiya. Kai kan matarka ta shiga tara ba ma uku ba, daga abin arziki zai cire min haƙora. Ai kuwa da ka ji min ciwo ba zan yarda ba." Har ta shiga falon tana mita. Tana shiga ta samu guri kusa da Momi ta zauna tana hutu. Momi ta ɗan dube ta kaɗan ta ce, "Ina Bunayya ɗin yake?" "Yana ɗakin, kuma da dukkanin alamu ma lafiyar salau wallahi. Sai dai kamar yana cikin fushi, ko da yake ma ai halinsa ne yawan fushin. Shi komai fushi fushi, sannan fuskarsa kamar hadari a haɗe tamkar wani zaki. Ke ban son shirman banza, yayin na yake faɗawa haka. To Mimi, wallahi dan baki ga yadda yayi min ba ne. Lokacin da naje kaɗan fa ya rage ya ɓata min fuska da bakar zuciya. To shine aka ce ki zage sa saboda baki da kunya." Ganin kamar Momi ta ji haushin maganar ta yasa ta kama bakinta ta yi shiru, kar a je maganar ta je kunnensa ta shiga uku. Wadda take zaune ta yatsa na fuska tana duban Iman, sannan ta ce, "Ai Momi, kina ganin yarinyar nan, wallahi ba kunya gare ta ba. Ni Momi har mamakin Iman nake idan tana wasu abubuwa. Kwata kwata bata da tsoro bare abin da ake cewa kunya. Kowa ɗaukar sa take tamkar sa'anta. Aiko idan bata canza hali ba ita ce a cikin wahala, domin tana ji tana gani za a yi ta jibgarta, kuma duk wanda ya jibge ta ya jibgi banza. Dan ba magana zan yi ba, tunda ita bakinta baya shiru. Yarinya karama da ke sai manyan cin tsiya da rashin kunya." Sosai Momi ta shiga yi mata faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Cikin haka wayar wadda ta ɗauki ƙara, sautin shigowar saƙo. Kamar ba za ta duba ba, sai kuma wata zuciyar ta ce ta duba. Tana ɗaukar wayar sai ta ga sunan Bunayya ne. "Salam wadda, ki taimaki rayuwata, ina cikin wani hali, ki zo gare ni ki taimaka min. Babu wanda zai iya taimaka min a halin da nake ciki a yanzu in ba ke ba. Kar ki guje ni saboda baki san halin da zan faɗa ba, ki taimaki rayuwata." Tana gama karanta saƙon ta ji wani abu ya tsarga mata tun daga tsakiyar kwakwalwar kanta har zuwa yatsun kafafunta mai kama da shokin. Gaba ɗaya tsikar jikinta ya tashi tsaye. Nan take ta ji ƙasanta ya soma tsiyaya, wasu ruwa masu ɗumi sun soma ɗiga a pant ɗinta. Zumbar Fa'iza da ke zaune kusa da Muwadda ta miƙe tsaye tana lumshe idanunta, sannan ta ce, "Momi, rabu da Iman, bari na je na bincika miki abin da ke faruwa." Har ta juya ta soma ƙoƙarin barin falon, Momi ta yi saurin cewa, "Fa'iza, dawo ki yi zaman ki, bari antin ku ta je." Take fuskar Fa'iza ta sauya, wani ƙololon baƙin ciki ya tokare ƙirjinta. Cike da matsanancin ɓacin rai ta dawo jikinta a sanye ta zauna. "Muwadda, ce kike dubo min shi, kin ji?" Muwaddat, wacce sai lokacin ta ɗago kanta daga duba sakonsa, ta ce, "To Momi," tare da miƙewa da ƙyar, don san ba ta so abin da Momi ta ce ba, amma babu yadda ta iya, don ba za ta iya mata musu da ba. Amma da babu inda za ta je. A hankali ta soma taku a natse tamkar ba ta son taka ƙasa, yayin da ilahirin jikinta ke motsawa a duk step ɗaya da ta yi. Tana gama isowa bakin ƙofar ta tsaya haɗe da yin knocking ba tare da ta yi magana ba. Yana jin ta yi shiru ta sake buga ƙofar. A matuƙar fusace ya ce, "Iman, idan kika bari na fito na same ki, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi." Sai kawai ta murda ƙofar ta shiga. Tasowar da zai yi da masifa kawai sai ya gama wadda tsaye tana dubansa. A zabure ta ta ya manne ta da kirjinsa, ya rungume ta haɗe da sanya wa ƙofar ki, ya hauro mansin ɗinta tare da haɗa bakinsu guri ɗaya. A hankali ya yi nasarar cafko lallausar harshenta, bai tsaya wata wata ba, kawai ya shiga tsotsar harshenta da lips ɗinta. At the same time hannuwansa duka na yawo a sansar jikinta, yana ƙoƙarin cire mata kaya, yana busa mata iska bakinsa. "Ki taimaka min Muwaddat," ya faɗi haka cikin kasalalliyar muryarsa mai cike da shauƙi. "Muwaddat ɗina," ya sake maimaita kiran sunanta cike da kasala. Da kyar ta fisgo magana ta amsa masa. "Dan Allah ka rabu da ni please, na gaji." "Na ji, amma ki taimaka wa ɗan uwanki. Ina son ki wallahi, idan har baki na aura ba zan zama ɗan iskan ƙarfi da yaji. Sannan dole ya zamanto ina da mata biyu a rayuwata. Baki yadda kika yi tasiri a cikin zuciyata ba. Sannan gaba ɗaya ilahirin jikina." Muddat ɗina, ya sake kiran sunanta yana tafko breast ɗinta duka cikin wani shauƙi. A tare suka tsaya cak suna fidda numfashi saboda yanayin da suka tsinci kansu. A hankali ya jiyo da ita suna fuskantar juna haɗe da shakar numfashin juna. "Muwaddat ɗina," ya kira sunanta, muryarsa can ƙasan maƙoshi. Akwai abin da mutum yake imani da shi ko da bai yi ba.
Zai san abin da akwai daɗi, kamar misali cin mace, mutumin da zai ci mace kawai ya san mace za ta yi daɗi. To wallahi Muwaddat, haka nake ji a jikina, duk daɗin da macen duniya za ta yi ba za ta kai ki daɗi ba. Idan har ban samu na tsoma joystick ɗina a cikin jikinki na cike ba, to ji nake kamar ba zan samu biyan buƙatar da nake so ba. Ya furta hakan yana zubewa kan kujera tare da ita. Please ki taimaka min yau kawai na fidda abin da ke damuna. Ji nake yau idan ban fitar ba akwai matsala, zan iya rasa raina a yadda nake ji. Ya karasa maganar yana kissing ɗin wuyanta. Wani irin taimako zan iya yi maka a halin yanzu? A fat tsoma joystick ɗinka a cikin jikina. Ta faɗi haka saboda ganin yadda duk ya biya ruɗe mata. Da sauri ya rukunkume ta a jikinsa cikin zafin nama ya ce, "Suck me please." Ta yi shiru tare da tsira masa shanyayyun idanunta masu ƙara masa wata sha'awarta. Tana dubansa cike da mamaki, kamar ya san abin da ya sa take kallon sa. Ya ce, "Ki daina dogon tunanin Muwaddat, ni kaina bayan kaina ba ne. Haka nan nake jin munguwar soyayyar ki mai haɗe da sha'awa. Idan kuma ba za ki iya sucking ɗina ba, kina iya tafiyar ki kawai, saboda ba zan takura ki ba. Amma ki dubi halin da zan shiga, please." Tana jin tamkar ta biye masa, amma wani ɓangaren na zuciyarta na gargaɗinta da kada ta soma wannan kuskuren. Don haka ta ɗauki gargaɗin zuciyarta da muhimmanci, ta soma ƙoƙarin zamewa daga jikinsa. Har ta zame duka ta miƙe tsaye, zuciyarta na dukawa, ta soma ɗaga kafafunta ta isa bakin ƙofa, ta murɗa key ɗin, ta ɗora hannunta kan handle, ta ji sautin muryarsa a hankali tamkar ta mashayi. "Shikenan Muwaddat, tafiya zaki yi ki barin cikin wannan halin ko? Shikenan, babu komai, ki tafi kawai." Ya faɗi haka yana lumshe idanunsa. Gaba ɗaya tausayinsa ya kama ta. Da za ta iya, wallahi da ta yi masa abin da ya buƙata daga gare ta, amma ina, ba za ta iya ba, domin yin hakan ma zai sake tabbatar masa da tana son shi kamar yadda yake hasashe. Kawai ta buɗe ƙofar ta fice daga ɗakin. Da ƙyar ta dinga ɗaga kafafunta har ta iso part ɗin. Momi na zuwa, domin su Iman ne kawai zaune banda Momi. Tana shiga kai tsaye hanyar ɗakin ta ta nufa, ta ijiye wayarta akan bedside, ta shiga bayi ta tsugunna da ƙyar da niyyar yin fitsari, saboda marar ta da ta ji ta riƙe mata gam tare da sukanta cak cak. Daman kuma mafi yawancin lokuta takan ji a jikinta idan tana cikin matsananciyar sha'awa. A hankali wasu ruwan sha'awa masu yauƙi-yauƙi suka shiga tsiyaya daga kasanta. Jikinta a mace ta kai hannu ta ɗauki wata farar roba ta tare ruwan zafi, sai dai tun tsugunnawarta fitsarin ya ƙi fitowa. Duk yadda ta yi sai ma zirzir da ta dinga ji a ƙasanta kamar ana sucking ɗinta da allura. A hankali ta shiga matsa ƙasanta, tana jin tamkar MA ne ke kan sarrafa wurin. Da ƙyar ta samu fitsarin ya soma fitowa, ta saki wata ƙara mara sauti haɗe da furta, "Wayyo Allah, wayyo Allah mai Awwal, Allah ya sa kar ka kashe ni." Tana ɗauke numfashi. "Allah kar ka sa soyayyar wannan bawan naka yi tasiri a cikin zuciyata. Ba na son biye maka Awwal. Wallahi ba na so, ina jin tamkar ana zarar numfashi na ne a duk sanda muka keɓe da kai." Ta faɗi hakan tana tsarkake gabanta. Wasu zafafan hawaye na biyo bisa kuncinta. Kusan minti 20 tana bayi tana tsarki da ruwan zafi, wanda ya sa ta ji kashi 39 na sha'awarsa ta kau, sannan ta miƙe ba tare da ta mai da pants ɗinta ba. Ta koma ɗaki tana sauke ajiyar zuciya. Ta zauna a gefen gado tana tunanin abubuwan da ke faruwa a tsakaninta da shi. Abu kamar wasa yake faruwa a tsakaninsu. Gashi yanzu yana neman zama babban al'amari. Shi ko tun bayan fitowar ta ɗakin ya ƙara jin sauyi mai tsanani a jikinsa. A hankali yake jin wani sabon feeling from nowhere na sake bijiro masa. Sam bai taɓa jin sha'awa irin na yau ba. Yana da ƙarfin sha'awa, amma bai san abin da ya sa baya katange kansa daga duk abin da zai tada masa sha'awarsa ba. Gashi yana ƙoƙarin halaka kansa da kansa. Gaba ɗaya dauriya ce take neman gagararsa. Sai kawai jikinsa ya fara rawa, ya miƙe da ƙyar ya shiga bin bango har ya shiga cikin ɗakin inda jakar kayansa yake, ya buɗe, ya ɗauki sirinji haɗe da zuƙar ruwan allura ya yi ma kansa. Amma sai ji ya yi tamkar ya sake tsokano kansa ne, domin kwata-kwata allurar ba ta yi wani aiki a jikinsa ba. Maimakon ya ji sha'awar ta yi ƙasa, sai ma karuwa da ta yi. Falon ya sake dawowa ya kwanta a saman doguwar kujera, ya dafa joystick ɗinsa da hannuwansa duka. Can ɓangaren Tam, wadda ita ma kusan tana cikin irin halin da Bunayya ya tsinci kansa ne. Kwanciya ta yi lamu a kan gado, amma ta dinga jin kamar ana tsikararsa. Duk inda ta motsa wutar sha'awarsa ke sake ruruwa yana bin jinin jikinta. Ta lumshe idanunta tana hango abubuwan da suka faru tun daga lambu har zuwa ɗakin Yayi Akram. Wani irin feeling ne na tashin hankali ya dinga tsikararta. Idanunta har sun canza launi, da ƙyar take fidda numfashi, bacci take son ta yi.
Ta ƙarfin tsiya saboda rintsa idanunta da ta yi da ƙarfin gaske, amma baccin ya ƙi zuwa, sai juyi take akan makeken gadonta. Babu tunanin da bata yi ba akan lamarinta da Bunayya. Tana jin kamar ta koma ɗakin Yaya Akram ta same shi ko ta daina jin abin da take ji a jikinta a kansa. Har garin Allah ya waye bata samu damar rantsawa ba, sannan ita ba ta shirya kayanta ba, sai mammatsa kafafunta take tana fitar da numfashin wahala. Washe gari tana durowa daga saman gadon, kai tsaye bayi ta shiga domin tsarkake kasanta da ruwa, domin kace-kace ya jike da ruwan sha'awa. Wanka take amma still sha'awa na sake bujiro mata. Abu fa ya fara damunta, barin idan ta tuna da furucin Bunayya, "Idan ban tsoma joystick ɗina a cikin ƙasan ki ba, kamar ba zan samu biyan buƙata ba." Wannan kalmar ta yi mugun tasiri a cikin kwakwalwarta da gangar jikinta, domin jinsa take yana yawo a jini da ɓargonta. Tunda take jin sha'awa a jikinta ba ta taɓa jin irin na wannan lokacin ba. Gaba ɗaya ta rasa gane me ƙasanta yake nufi. Da ƙyar ta samu ta yi wanka ta fito ɗaure da towel. Zani ta ɗaura, ta ɗauki hijab har ƙasa, ta tada sallah. Bayan ta idar ta miƙe ta kwanta lamo akan gado. Bacci take ji amma jarabar sha'awa ta hana ta. Ko cikakken minti 10 bata yi da kwanciyar wayar ta ta ɗauki ƙara. Ta janyo wayar da ke ajiye akan bedside tana dubawa. Lambar da ta ga yana yawo akan screen ɗin wayar ne yasa ta miƙe zaune ta zauna. Ta jingina bayanta ta zabga tagumi. Sai da ya kira kusan 10 a jere sannan ta ɗauki wayar ta manna a kunnenta. "Hello?" Yana jin ta yi shiru yana busa mata iskar bakinsa, wanda ya sa gaba ɗaya tsigar jikinta miƙewa. "Hello?" Ta sake maimaitawa cikin sanyayyar murya mai matuƙar sanyi da kashe jiki duk wanda ya saurara. "Modet ɗina," ya faɗi muryarsa a kasalance. Sai da ta lumshe idanunsa sannan ta ansa da "Yes, Awwal." "Kin shirya wa tafiyar mu a yau kuwa?" Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Shi nake ƙoƙarin yi yanzu." "Okay, please ki shirya komai naki saboda da wuri nake son mu bar garin nan." "Shikenan, I will try." Wadda ta sake kiran sunanta. "Na'am ƙanina." Ni saurin rintsa idanunsa saboda ɗacin kalmar. Ya tsana tana kiransa ƙanin nan nata. Duk lokacin da ta kira sa da hakan ji yake tamkar tana ban zatar da burinsa ne a kanta. A hankali muryarsa ta fito, "Wadda ki daina ce min ƙanin ki, bana so. Ko babu komai ni namiji ne, dole ina sama da ke. Ki shirya da wuri please." Ina gama faɗar haka ya kasa kira. Ta yunƙura ta je ta kulle ƙofar, ta zara key, ta dawo ta yi kwanciyarta. A hankali bacci ya dinga fusgarta ta ƙarfin tsiya. Har 12 bata tashi ba tana bacci. Momi ta aiko Fa'iza ta yi sallama har sau uku shiru kake ji. Ta koma can Momi ta sake aiko ta a taƙaice. Ta zo bakin ƙofar ɗakin ya fi sau biyar amma bata tashi ba har Momi ta gaji ta zo da kanta. Ta yi bugun duniya amma shiru. Ta leka ta window ta hango ta kwance flat ta yi rubda ciki ba ta motsin nan. Nan tsoro ya kama Momi, ta juya ta koma falon da sauri tana kiran sunan Daddy da ke breakfast. "Alhaji, yarinyar nan fa bata motsi." A daidai lokacin da Bunayya ya sanyo kai cikin falon, "Ban gane Hausar ki ba, bata motsi ko bata tashi daga bacci ba? Ba zan gane ba. Ko bacci ne ko aka san haka?" Ai Bunayya bai tsaya jin sauran maganar ba ya nufi hanyar ɗakin. Jikinsa har rawa yake yi shiga kiran sunanta. Ya buga ɗakin. Sai lokacin ta motsa amma bata amsa ba. Ya ci gaba da kiran sunanta. Da ƙyar ta miƙe ta zo ta buɗe masa ƙofa. Ya shiga, ta koma ta kwanta. Daddy da Momi suka shigo har Al'amin yaran gidan suka tsaya. Momi ta ƙarasa gare ta. "Ke me ke damun ki? Damun baki da lafiya ne?" "Lafiya ta halin Momi, bacci ne kawai," ta yi maganar cikin muryar mai cike da bacci. Momi ta sauke ajiyar zuciya. Daddy ya dubi Momi sannan ya ce, "Har kin tada mana hankali, amma ki daina kulle ƙofa irin haka. Gara ki bar ta a buɗe. Ba yau za ku tafi ba?" "Yau ne Daddy." Al'amin na jin haka gabansa ya buga ya shiga faɗuwa. San bai ji zancen tafiyar ta ba. Gashi ya so bayyana mata sirrin da ke ransa. Daddy ya ce, "To maza ki tashi ki yi wanka ki shirya kar lokaci ya wuce." "Daddy, bacci nake ji, a bar tafiyar nan zuwa gobe kawai." "Wannan kuma tsakaninki ne da iyayenki, babu ruwanmu. Sai ki kira su a waya ki sanar musu." Ya juya ya fice. Momi ta ce, "Ki tashi ki shirya, wannan mungun san jikin naki ke haɗa ni da ki. Wallahi a ce tun jiya kin sa da maganar tafiyar ku amma ki zauna ko shiryawa baki yi ba." Wadda ta yi shiru ta ki cewa komai, illa rintsa idanunta da ta yi haɗe da kankama jikinta guri ɗaya, don ita kaɗai ta san abin da take ji. Momi ta juya ta fita daga ɗakin tana cewa, "Ki tashi, 12 har ta wuce, kar ki sa uwarki ta nemi ganin laifina." Bayan Momi ta fita daga Al'amin har Bunayya suka tsara mata ido suna kallon ta, kowannensu da abin da zuciyarsa ke sakawa a kanta. Yayin da Al'amin ke jiran Bunayya ya fita ya bar ɗakin, haka shi ma Bunayya abin da yake jira kenan, Al'amin ya fita ya ba su guri. Tsawon minti 10 Al'amin ne ya yi ƙarfin Halin fita daga ɗakin, zuciyarsa tamkar za ta tarwatse, amma ya yi imani Muwaddat ba za ta bar gidan nan ba tare da ya sanar mata da abin da ke binne a cikin zuciyarsa ba. Yana fita Bunayya ya ja tsaki tare da buga ƙofar da ƙarfi, ya sanya ki ya dawo ya haye saman gadon, ya tarairayo ta zuwa jikinsa, ya rungume ta tsam, ya shiga kissing ɗin lips ɗinta. Bugun ƙofar da Awwal ya yi da ƙarfi ya sa Al'amin ya tsaya tun yana tunanin abin da ya sa Bunayya baya son ganin sa kusa da Muwaddat. Ya lura ko magana ta fatar baki baya son ta haɗa su, wanda bai san ma'anar hakan ba. To ko shi ma son ta yake kamar yadda yake zargi? Ya yi wa kansa tambayar yana sake ɗaga kafafunsa. Ina mai da za ta yi da ɗan ƙaramin yaro irinsa? Me zai yi mata? Yaushe ma aka haife sa da zai yi soyayya da babbar yarinya kamar Muwaddat? Shi ya san ba za ta taɓa yarda ta yi soyayya da ƙaninta ba. Da wannan maganar ya haye samansa. Muwaddat sai da yi mata kira sau uku tana lafi a jikinsa tana jin sa, bata amsa ba, saboda yake yadda ya kira sunanta din yayi mungu mungun kashe mata sansar jiki. Hakan yasa ta kasa amsawa sakamakon muryarsa, don wani yarar ta dinga ji. Ya sake kiranta, yadda yake kiran sunanta da sanyin muryarsa ke motsa mata tarin sha'awarsa, don take ta ji tsigar jikinta gaba ɗaya sun tashi. Jin shirin yayi yawa ya sa ta zara hijab ɗin da ke sanye da jikinta. A zatonsa ko baccin ya sake ɗaukar ta ne, ta yi saurin kare ƙirjinta. Ganin haka ya sa gabansa faɗuwa. Daga ita sai zani, shi ma duk ya bar rabin jikinta, don a zahirance yake hango santala santalar cinyoyinta masu fitar da wani haske na musamman. Daman idon ki biyu, to yanzu za a yi da tafiyar? Gashi na riga da na sanar wa Ummi yanzu za mu taso. Ka kira ta ka ce gobe, don Allah, wallahi bacci nake ji. Jiya san ban samu na rintsa ba. Ya matso kusa da ita sosai, tamkar zai shige jikinta har suna iya jiyo numfashin juna. Me ya hana ki bacci? Wani zartar saboda kusancin su. Ta ɗan ɗago kanta. Ba ni hijab ɗina, please. Ya girgiza mata kan. Ki miƙe zaune na yi ta kallon ki haka, kin jin wadda ta ɗan Awwal. Na fi son ganin ki murarar ki. Ta yatsa na fuska. Matsala ta da kai kenan, sakin layi. Son gini ya jawo haka. Ke kin san ko ni waye? Ba sai na faɗa ba. Yanzu dai zan baki awa ɗaya ki rintsa, sauran baccin kyayi a mota. A ranta ta ce idan ka bar ni ba. Ya sake matsota. Kina magana ne? Da sauri ta ce a'a. Ok, to dan Allah bari na dan sha nonuwanki. Wallahi ni ma jiya ban yi bacci ba. Yadda na ga dare haka na ga rana. Na san kima abin da ya hana ni bacci shi ya hana ki. Dan girman Allah ka bar ta na ɗan rintsa. Wai me yasa ka cika jaraba ne? Ba laifi na ba ne, haka Allah ya ga damar halittata. Ya soma ƙoƙarin juyowa da ita. Ki bar ni kan nonon kawai zan tsotsa na barki ki yi barcin ki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.